Ci gaba da samun hatsaniya na rikicin siyasa a faɗin jihar Kano, inda ɓangaren Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suke zargin ɓangaren gwamnati da yi musu kutse cikin al'amuransu, musamman ma tun jiya 23 ga watan Fabrairu yayin zuwan madugun Kwankwasiyyar jihar Kano. Ana ci gaba da samun hatsaniya ne bisa ganin cewa shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana da ɗimbin magoya baya, ita kuma gwamnatin Kano tana adawa da hakan. Hakan ya jawo sanadiyyar rasa rayuka da kuma dukiyoyi a yayin gudanar da taron. Hakan dai al'umma suna ta tofa albarkacin bakinsu kuma suna tsokaci akan abin da sukan kira abin da rashin daraja. Suna ganin cewa wannan tsantsar rashin daraja ce a ce akan taro kuma da neman duniya har da rasa rayuka. Sai dai wasu ɓangarori na Kwankwasiyya suna yaban ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, inda dama tun kafin zuwan madugun ya riga da ya janye cewa ba fa zai yi wancan taro ba domin yana gudun rasa rayuka. Ya ce shi yana kallon Kwankwaso a matsayin mai gida ne a wajen shi, yanda baya faɗa da kowa, saboda haka ba fa za a tunzura shi ya faɗa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ba. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai shine ɗan takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. An samu hatsaniyar ne jiya a yayin taro madugun Kwankwasiyyar, inda al'umma da dama suka rasa rayukansu, wasu kuma suka jikkata, sannan kuma an yi asarar dukiyoyi da kuma ƙona motoci a nan titin Zaria Road, titin da ya ɗauka tun daga Round ɗin Dangi har zuwa Zaria. An taro madugun Kwankwasiyyar ne dai daga Kwanar Ɗangora zuwa cikin birnin Kano, inda madugun Kwankwasiyya ya fara tahowa tun ƙarfe 10 na safe, bai iso cikin birnin Kano ba saboda ɗimbin jama'a da kuma cunkoso har sai ƙarfe 9 na daren, inda mutane suke ganin cewa lallai ko iya mutanen da suka taro Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ne na jihar Kano suka zaɓe shi, lallai babu wata makawa sai dai a jira ƙudura ta Ubangiji. Amma hasashe ya nuna cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason shine akan gaba, shine wanda talakawa suke ganin cewa lallai zai yi nasara. Sai dai wasu mutane suna bayyana cewa lallai gwamnatin Kano da kuma makarabanta suna aiki irin na marasu ilimi. Ai wannan abin farin ciki ne a ce an samu ɗan takarar shugaban ƙasa a jihar Kano, abin da ba a taɓa samu ba tunda aka fara mulkin farar hula. Sai dai jami'an tsaro na fararen kaya da kuma sojoji da 'yan sanda na jihar Kano sun yi nasarar daƙile hare-haren da aka kawo wa tawagar madugun Kwankwasiyyar, inda dai a nan take aka kama gungu-gungun matasa marasu mutunci wanda aka fi sani da 'yan daba. Nan take aka yi awon gaba da su zuwa ofisoshin 'yan sanda da ke kusa da wajen, inda a cikin tambayar da ake wa matasan ne wani ya bayyana wasu jigo-jigo daga cikin manya-manyan siyasar jihar Kano kuma a cikin gwamnati, ciki har da shugabannin ƙananan hukumomi da kuma ɗan majalisar tarayya, inda suka bayyana cewa lallai fa su turo su aka yi, kuma an turo su ne akan naira 2,000 kacal. Sai dai yaron yana bayani yana cewa shi yana filin bal ne yana bal, aka ce mai ya zo a je taron siyasa, amma fa shi bai san cewa taron daba za a yi ba, kawai gani yayi an kawo su titin Zaria Road ɗin an aje su. A yayin da jami'in yake tambayar sa ya ce, baka san cewa yau akwai taron Kwankwasiyya ba? Ya ce ya sani, amma bai taɓa tunanin cewa daga wani waje Kwankwason zai zo ba, shi tunaninsa ma Kwankwason yana gari. Inda ma'aikacin ya ƙara tambayarsa shin yana da katin zaɓe, yaron ya ce yana da katin zaɓe, jira yake kuma ranar Asabar ɗin ya kaɗa wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma dai wannan tsautsayi ne kuma ta riga ta faru, inda mutane suka dinga tofa albarkacin bakinsu a nan take, suke ganin cewa 'yan siyasar suna amfani da 'ya'yan talakawa ne, su kuma suna killace nasu a cikin gidajensu. Don haka ba fa za su lamunci haka ba, wajibi ne gare su ga kuma duk wani talaka da yi ƙoƙari ya kawo sauyi domin a canja shugabannin da suke mai da su bayi, domin hakan ba daidai ba ne.
Wasu malamai sun yi kira ga al'ummar Najeriya cewa lallai su tsaya su yi duba na tsanaki su zaɓi cancanta, domin su ba za su tsaya suna huɗuba akan cewa a zaɓi wanda bai dace ba. Don haka zaɓi ya rage ga mai shiga rijiya. Al'ummar Najeriya da matasan Najeriya, yana da kyau dai su tsaya su yi duba na tsanaki domin su zaɓi mutumin da ya cancanta, mutumin da zai kawo wa ƙasarsu mafita, sannan kuma ya kawo tsaro da wanzuwar zaman lafiya a faɗin Najeriya. Don haka suke kira da al'umma lallai a fita a yi zaɓe domin a zaɓi shugaba na gari.